يجري القضاء وحكم الله نرضاه، والمرء يصبر إذعانا لمولاه. تأتي الحياة بأهوال مفزعة، والله يعظم في البلوى عطاياه. حكم الإله على الدنيا وزخرفها أن الفناء لمن فيها كتبناه. عز الفراق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya sabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Litinin 16 ga watan Dhulhijja a shekara ta 1434 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da a 21 ga watan 10 a shekara ta 2013. Ci gaba da karatu mana littafin Alamu Sunnal Manshura na Sheikh Hafiz bin Ahmad Al-Hakami. Za mu tashi insha Allah yau a tambaya ta 184 ko? Haka ne? Ma hukumu al-istisqa'i bil anwa? Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ما حكم الاستسقاء بالأنواء؟ قال الله تعالى: وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أربع في أمتي من أمر الجاهلية لا
من أمر الجاهلية.
أربع من أمتي من أمر الجاهلية لا يتركوهن: الفخر بالأحساب لا يتركونهن.
لا يتركونهن.
نعم. الفخر بالأحساب، والطعن في الأنساب، والاستسقاء بالأنواء، والنياحة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: قال الله تعالى: أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر، فأما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته فذلك مؤمن بي كافر بالكوكب. وأما من قال مطرنا بنوء كذا وكذا فذلك كافر بي مؤمن بالكوكب. نعم.
ما حكم الاستسقاء بالأنواع؟ Menene hukuncin roƙon ruwa da neman shayarwa ta hanyar taurari? Istisqa'i istif'ali ne da ke nuna talab, kamar istiftahi neman budewa, istinzali neman saukarwa, istish'ari neman duk haka da duk abin da ke farawa dama da sinin da ta'un mun sani yana nuni zuwa ga talab. Istisqa'i shine neman shayarwa, ma'ana a roƙi ruwa. To wannan babi ko wannan tambaya da take da alaƙa da wannan matsala yana da kyau kafin shigarta mu san menene maganganun malamai akan wannan matsala. Suna cewa istisqa'i bil anwa ya kasu kashi biyu, ma'ana amfani da taurari wajen roƙon ruwa nau'i biyu. Nau'i na farko wanda yake shirka ce, shirka kuma babba. Shi kuma suka ce yana da sura guda biyu, ma'ana akwai hanyoyi guda biyu da wannan abun yakan kasance shirka babba. Na farko shine mutum ya roƙi taurara, misali a ware wani tauraro daga cikin taurarin da ake da su, a mun sani da akwai wannan guda 12 da ake amfani da su wajen watanni, tsari, Mirrikh da sauransu. A mutum ya kira ɗaya daga ciki ya ce ya wane daga cikin taurari ka saukar mana da ruwa. To wannan shirka ce babba, kafirci, domin kuwa roƙon wani abu ne wanda ba Allah ba cikin abin da ba mai iko a kansa sai Allah. Duk kuwa irin wannan aiki, wato a roƙi wani abu wanda ba Allah ba ya aikata wani abu, A nemi wani abun da dama ba aikin sa ba ne, Allah ne kawai ne iya wannan. To wannan shine shirka babba. Shirka ce babba wanda idan mutum yayi ya fita daga addinin musulunci. Allah kawai. A na biyu, wato sura ta biyu a cikin wannan kashi na farko, shine a dangana maka ko a dangana wa wani tauraro daga cikin taurari saukar ruwan sama. Ma'ana a ce wannan ruwa da ya sauka ya sauka ne sakamakon tauraro kaza, ma'ana shi ne ya saukar mana. Wani shi ma suke shirka ce babba, saboda shirka ce ta rububiyya, an nasabta maka saukar da ruwa. Ta wannan kashi na biyu, babban kashi, shirka ce ƙarami. To shirka ƙarami shine idan mutum ya sanya wannan taurari su zama sababi ne na samun ruwa, bai dangana cewa wato wancan na biyu da na ambata mana a kashi na farko tare da itikadin su suke saukarwa. Wannan kuwa idan mutum ya itikadin su sababi ne amma Allah ne ke zubo da ruwan ta sababin su, to shine shirka ƙarami. Ina fata an gane abu. Haka idan dai har an dangana wa wannan tauraro cewa shi ke saukar da ruwa khalqan, to shirka ce babba ta ɓangaren shirka ce a rububiyya. In ko aka roƙi tauraro ɗaya daga cikin taurari ya saukar da ruwa, shirka ce wannan fil uluhiyya. Mun gane. Ya wannan kuma shirka karama idan aka ɗauki abin sababi ne, saukar ruwan sama ana saukarwa ne saboda sababin tauraro kaza, amma Allah ne ke saukarwa, to wannan shirka ce karama. Da fata an bambance ko ne. To sai mu shiga babu. Ya fara da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ke qala Allah ta'ala wa taj'aluna rizqakum annakum tukadzibun. Asalin wannan aya mun gani a cikin suratu al-waqi'a ne, inda Allah mai cewa fala uqsimu bi mawaqi'in nujum innahu laqasamun law ta'lamuna 'azim. Ko har da innahu laqur'anun karim في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. أن
هذا الحديث.
نعم، أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. ثوني Allah maɗauki yana cewa fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, ba sai na yi rantsuwa ba, ma'ana Allah maɗauki yana rantsuwa da wuraren taurari, inda taurari suke fitowa. Domin su waɗancan mutane a jahiliya masu shirka, ko in ce masu matun kafin jahiliyar Larabawa, kamar mutanen Girka masu bautawa wato aflakin sama, halittun sama, su taurari da rana da wata, suna amfani da matsaliha wa magharibiha wa iqtiraniha wa iftiraqiha wajen nuna cewa za a yi ruwan sama ko wani ya mutu ko makamancin wani, ko kuma alama ta cewa wani bala'i zai sauka wa wata al'umma. Ma'ana su lura da yau tauraro kaza ta ina ya hudo kuma ta ina ya faɗi, ko sun haɗu da tauraro kaza ko sun rabu da tauraro kaza. To sai suna amfani da waɗannan sai su saukar a ƙasa, sai a rubuta a cikin tunda an ga kaza yau sun haɗu, to alama ce za a yi kaza, za a yi kaza. To sukan dangana saukar ruwan sama zuwa ga waɗannan irin halittu tun a wancan lokaci har ya zo ga jahiliya. Shi ne Allah mutum ke faɗin cewa yana rantsuwa da inda taurarin nan suke hudowa, shine matsali'in mawaƙi'in nujum, wuraren da suke, sawa'un tulu'an aw ghuruban. Sannan sai ke cewa innahu laqasamun law ta'lamuna azim, lalle rantsuwa ce, law ta'lamuna da ake kuna sani, rantsuwa ce to azim mai girma ƙwarai. Wannan kafin mu wuce kan wannan aya, malamai suna amfani da ita wajen ƙaryata waɗanda suke cewa Allah subhanahu wa ta'ala baya rantsuwa da komai. Mun san daga cikin masu bin hanyar waɗanda ake cewa mu'tazilawa da kuma gyauransu da ake da su yanzu, wanda ake ce ma 'yan qur'aniyun. Kuna ji ana ce wasu qur'aniyun ko? Zuwa qur'aniyun waɗanda ba su yarda da komai ba sai qur'ani. Suna cewa ai duk da ake cewa Allah ya rantsa da abu kaza ba rantsuwa ba ne, dan shi yana fara ne da fala uqsimu bi kaza, la uqsimu bi yawmil qiyamah, la uqsimu bi haka wurare ne da yawa. To nan ma kun ga fala uqsimu bi mawaqi'in nujum ko?
Sai su ce ai nan yana faɗa ne ba na rantsuwa. Malamai ko suna fassara abin da ake nufi a larabci, an saba da wannan. Wala uqsimu, ai ba sai na yi ba saboda muhimmancin abun, in ma ban yi rantsuwa ba ya kuma suka ce ma'anar da rantsuwa ne. To a kun ga a bayan wani ya faɗi wannan sai ke ne innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Sai kun ga yana fassara mana ayar cewa lalle rantsuwa za ka Allah madauki yana rantsuwa. Yau innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Sai ce innahu laqur'anun karim, lalle wannan littafi da kuke karantawa alqur'ani ne mai girma. A la yamassuhu a fi kitabin maknun, yana cikin littafi suna da lauhin mahfuz maknun wanda yake a rufe, ma'ana ba mai taɓa shi. Sai la yamassuhu illa al-mutahharun, babu wanda ke taɓa shi wanda aka tsarkake. Sun ga mutahharuna nan ana zancen waɗanda aka tsarkake. Sai sa nan malamai suna da maganganun su wajen tafsiri, shin ana nufin sai masu alwala za su taɓa ko kuwa ana nufin mala'iku? Kuma da anan ɗin ana nufin mala'iku waɗanda yake tsarkakakku ne, su ne kawai suke taɓa lauhin mahfuz ko ake ilmantar da su abin da ke cikin lauhin mahfuz su rubuta abin da za su rubuta. Wallahu a'lam. Sannan sai ke cewa afa bi hadha alhadisi, ko shin da wannan hadisi, wannan hadisi wannan ake nufi? Ana nufin wannan alqur'ani. Afa bi hadha alhadisi tudhinun, menene tudhinuna? Mudahana ma'anarta shine mutum ya bi ra'ayin wasu ko da ya saba wa gaskiya. Kai shiru kana ganin barna a yi, ka yadda da ita, kai shiru da mai aikata barnan ya aikata, baka ce masa komai ba, shine mudahana. Wannan haramun ne a cikin. Akwai mudara da mudara duk a larabci akwai su. Bambancin su da wannan shine wannan mutum ya shiru ya yarda a yi barna. Mudara kuma ko ya gani ya shiru yana jiran neman lokacin da zai samu damar ya magana. Wannan shine suke cewa mujara. A cikin mutum haka a baki yayi, daga baya sun za a yi masa magana dole, amma a shiru da yadda ya ake ce mudahana. Shi yasa Allah maɗaukaki ya haramta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mudahana ga kafirai a Makka, cewa ya sassauta ya daina wa'azi, su kuma za su ba su sarauta. Mun fahimci na aiki sun kawo a mutum sallallahu wannan shawara sun cewa za su ba su matsayi in yana so, in mata su yake so za a ba shi, akan ya daina wannan faɗakarwa, ya daina wa'azi, ya daina cewa a bauta wa Allah guda ɗaya. To Allah maɗaukaki sai ke cewa afa bi hadal hadisi antum mudhinu, wannan da wannan labarin za ku aje shi, Qur'ani ba za ku yi aiki da shi ba, ba za ku karanta ba, ba za ku yi komai ba, saboda guda hana, ma'ana saboda ku samu jin daɗi ne. To sai Allah mai ke kawo wannan wa taj'aluna rizqakum annakum tukadzibun. To wannan aya malamai sun tattauna da yawa akan alaƙar da wannan babi. Kun ga dai zancen me muke? Zancen neman shayar da ruwa ta hanyar taurari. To me ya kawo wannan aya? Malamai sun ce wannan ayar tana da ma'ana guda biyu. Kafin nan mu fassara ta fassarar baki da baki. Me aya take nufi? Wa taj'aluna rizqakum, kuma kuna sanya arzikin, annakum tukadzibun, cewa kuna ƙaryata. Me ake nufi da wannan? Kun fahimci wannan fasar? Gani da Allah. Yau to suna cewa sai an yi bayani ka fahimci wannan ayar da ake nufi. Taj'aluna nan na farko ma'anarta tusayyiruna, domin ja'ala tana zuwa da ma'ana guda biyu a larabci. Akwai ja'ala bi ma'ana khalaqa, akwai kuma ja'ala bi ma'ana sayyara. Sayyara nan ce ja'ala bi ma'ana khalaqa, a halicci abu a samar da shi bayan da ba shi. Da wannan irin fassara mu'tazilawa suka ba da fassarar cewa Qur'ani makhluqi ne, saboda a cikin suratu Yusuf ya farkon ta take a inna ja'alnahu qur'anan arabiyya. Allah mun ya ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyya. Sai mu'tazila suka ce kun ga nan Allah mun ya ce ja'ala, ya sanya alqur'ani qur'ani da larabci, ma'ana da larabci. Mu'tazila suka ce amfani da wannan aya a matsayin dalili gare su cewa qur'ani nan halitta, kamar yadda aka halitta sama aka halitta ƙasa. Malamai suke musu a wannan ba haka ba. Nan ja'ala bi ma'ana sayyara, shi suka ba da ka'ida duk wanda san larabci in ka ga ja'ala.
Ta yi aiki akan maf'uli biyu, to ma'anar ta sayyara. Ku riƙe wannan. In ka ga ja'ala ta yi aiki akan maf'ulin bihi guda ɗaya, to ma'anar ta khalaqa. Shike kaga a wajen wannan inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan, maf'uli nawa ne? Biyu. Inna lalle mu ja'alnahu, wannan hu wannan damirin shine maf'ulun bihi al-awwal, ma'ana mun sanya shi alqur'ani, domin damirin na alqur'ani. Qur'anan kaga tunda tanwini ne, wannan yana magana da cikin mun sanya shi a halin abin karantawa, arabiyyan kuma sifa. Ko ga ce maf'ulun bihi guda biyu, arabiyyan kuma sifa. Na da fatan kuka ce za ka ce sayyara to ita ce a wannan. Wa taj'aluna, ku waɗannan mutane kuna sanya, shine tusayyiruna, kuna sanya rizqakum, arzikinku. Nan zan zo mu magana akan arzikin ya ake nufi, amma mu na ce mana mu fassara wannan fassarar daidai da daidai ko. Suka ce kuna sanya arzikinku, kun ga nan arzikin maf'ulin awwal, rizqakum, wa taj'aluna rizqakum annakum, anna ɗin nan kuma tunda mai fataha ce, to ita ce maf'ulin Thani, domin idan aka zo gun inna mai wanda ake amfani da wajen tauhidi ko mai mutum mai shadda, to idan tana halin abin nan raf'a, in tana halin kai nafsa, me ake sa mata? Fataha ake. Idan ko a bidayatin jumla ne, a farkon jumla ne, to kasara ake mata, domin a farkon jumla ba a farawa da mansu. Kun fahimci wannan? Wanda zai karanta na sun san wannan ƙa'ida. To nan abin da ake nufi annakum ɗin nan shine maf'ulun Thani. Shi yasa suke fassara ana to abin da ake fassarawa shine ai taj'aluna rizqakum kaunakum tukadzibun. Taj'aluna rizqakum, kuna sanya arzikinku, kasancewarku kuna ƙaryatawa. Mun fahimci wannan? Mai abin da suke nufi, abin da Allah suke nufi a wannan, malamai suka ce rizkin nan mu dawo kansu, me ake nufi da rizki? Sun ce wasu malamai suna fassara cewa rizkin nan ana nufin ilimi, wasu kuma malamai suka ce ana nufin almatar, ruwan sama. To a ma'anar ruwan sama shi ne suke mana wannan aikin a wannan babin da suke karanta, tunda ana zancen maganar ne roƙon ruwa ne. Da fatan mun gane. To amma in muka ɗauki maganar ilimi, suka ce a siyasin zahirin ayar in ka ɗauko abin da zai fi dacewa ka fassara in fassarar Qur'ani kake ba tare da kallon abubuwan ko asar da aka rawaito daga sahabbai ko hadisai akan wannan babin ba, to ba ta da alaƙa da maganar ruwan. In ka biyo siyasin ayoyi, wala uqsimu bi mawaqi'in nujum innahu laqasamun law ta'lamuna azim innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun tanzilun min rabbil alamin afa bi hadha al-hadith antum mudhinun. Alaƙar ta tana da alaƙa ne da afa bi hadha al-hadith. Sai suka ce tunda ana zancen hadha al-hadith, wannan hadith suka ce wa'ayi na alqur'ani. Yanzu da wannan alqur'anin da aka saukar muku za ku mudahana, ku karɓi duniya, ku ƙyale wa'azi da shi. Sai Allah ya ce wa taj'aluna rizqakum, kuma kuna sanya arzikinku, ma'ana ilimin da aka ba ku na wahayi, annakum tukadzibuna bihi, kuna karyatawa da shi. Kun ga fasara wannan, sai Allah ke da ma'anar ilimi.
To in aka ɗauke ta kuma ma'anar rizki, suka ce ya za a fassara? In an ce arziki ake nufi, arzikin kuma ana nufin ruwan sama. Suka ce taj'aluna rizqakum, ai taj'aluna al-matar alladhi yunziluhu rabbukum tukadhibuna annahu min indillah fatansibunahu ila al-anwa'i. Kun gane fassara? Ma'ana kuna sanya wannan ruwa da Allah yake saukar muku, kuna ƙaryata cewa daga Allah yake, shine tukadhibun. Domin kun ga ba a cewa aka yi takdhibuna ba, akwai bambanci tsakanin takdhibun da kuma tukadhibun. Me bambanci? In an ce takdhibuna, me ma'ana? Takdhibuna kuna ƙarya, daga kadhaba ne, kadhaba yakdhibu.
Antum takdhibuna, ko kuna yin ƙarya, ma'ana ka faɗi maganar da ba daidai ba, shine ma'ana takdhibu. Mudari'inta yawwa. Idan ku aka ce tukadhibuna, to kuna ƙaryatawa, ma'ana kuna sanya wannan ruwan saman da Allah yake saukar muku da shi, kuna ƙaryata cewa daga Allah yake, domin kuwa kuna dangana shi ne zuwa ga taurari. To wannan shi ya kawo wannan ayar ta yi aiki a wannan babin da muke karantawa. Da fatan kun gane. Saboda me? Shi kuma saboda an samu riwayoyi ne da suka fassara wannan ayar da wannan ma'anar. Da ba a samu riwayoyin ba, zahirin Qur'anin zai nuna rizqin nan ana nufin ilimi, ishara zuwa ga wahayi na afa bi hadal hadisi. Ban sani ko an fahimta insha Allah. Yau to sai ya ce kuma wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu yau kafin mu je nan mun sani cewa shi ruwan sama Allah subhanahu wa ta'ala shi ke saukar da shi, kuma dangana shi da wani, a ce wani ne ya saukar da ruwan sama khalqan, ko kuma a roƙe shi ya kawo don itikadin cewa zai iya kawowa, duk wannan shirka ce babba. Ko na farko shirka ce fil rububiyya, na biyu kuma shirka fil uluhiyya. Idan ko aka ɗauki cewa Allah ne ke saukar da ruwan nan, amma kuma saboda sababin tauraro kaza, saboda yau sun haɗu a wuri kaza, yau sun rabu, ko saboda fitowarsa daga wuri kaza shi yasa Allah saukar da ruwa kaza, to wannan shirka ce ita kuma ƙarama. Allah maɗauki ya mana nassi ƙuru-ƙuru a cikin Alƙur'ani wurare da yawa cewa shi ke saukar da ruwa. A wurare da yawa na cewa Allahu allazi yursilu riyaha fatuthiru sahaban. Allah ne yake wato aiko da iskoki, riyah jam'in rih, Allah ne ke aiko da iska. Kaga ainihin aiko da iskar wa yake yi? Allah ne. Fatuthiru sahaban, sai ta barbari gajimarai. Iskar ce take yi wa gajimarai barbara, shine fatuthiru, ta harzuka shi. Idan ta harzuka shi, fayabsutuhu fis sama'i, sai Allah maɗaukaki ya shimfiɗa shi kuma a sama. Allah ne ke wannan. Kun gani, fayabsutuhu, kullu hadhihi al-af'al yansibuha Allah tabaraka wa ta'ala ila man? Ila nafsihi. Allah bai dangana abun zuwa ga wani abu ba, ya dangana abun ne zuwa gare shi. Farkon ayar ta fara da Allahu. Wani a suratul Rum ne ya ce Allahu allazi yursilu riyaha. Da ba komai sai Allah ya harbo iskoki, da iskokin suka zo fatuthiru sahaban, sai su barbari gajimarai. Fayabsutuhu, sai shimfiɗa shi fis sama'i a kaifa ya sha'u, yadda ya so. Kun gani, fis sama'i, bai ja'aluhu fis sama'i kaifa ya sha, sai sanya shi a sama, ya shimfiɗa shi a sama yadda ya so. Sai ce wa yaj'aluhu kisafan, ya sanya shi yanki yanki. Fataral wadqa yakhruju min khilalihi, sai kaga ruwa, shine alwadq, ɗaya daga cikin sunayen ruwa a Qur'ani shine alwadq. Yawwa, fa yakhruju ko fataral wadqa, sai kaga ruwa yakhruju min khilalihi, yana fitowa ta tsakanin wannan gajimare din. Duka daga wa? Sai ya ce mene? A fa idza asaba bihi man yasha'u, in Allah ya shafi ruwan nan ga wanda ya so min ibadihi, daga bayinsa, idza hum yastabshirun, sai ga suna ta murna, suna farin ciki, ana cewa juna bushara, Allah ya sauka mana da ruwa. Kaga nan ku duba ku ga, so nake nan abin da sa na tsaya akan wannan ayar, duk da malamin bai kawo mana ba a littafin, mu yi magana akan cewa lalle mai saukar da ruwa ba kowa ba ne sai Allah. Na farko kun ga ya faɗi sunansa tun farko, Allahu allazi, sai ya faɗi maganar aiko da iska, kuma sai ce fayabsutuhu. Nan ba nasabtawa ake zuwa ga iskar ba, dan da iska ce sai a ce fatabsutuhu, amma fayabsutuhu Allah kenan. Allah ne ke shimfiɗa gajimaren fis sama'i kaifa yasha, yadda ya so, ya sa a wannan garin, ya sa a wannan garin, ya sa a wannan garin, wani garin kuma ya zo ya wuce ba a yi ba. Don haka tsarinsa ne. Sannan wa yaj'aluhu, wannan atsafi ne kuma akan cikin ayyukan da Allah ke aikatawa, sai Allah ya sanya wannan gajimaren yanki yanki, ka gan shi wannan a gefen nan, wannan a gefen nan, sannan kuma sai har haɗo gaba ɗaya sai ya zo lokaci guda. Sannan sai ce fatara, kai bawan Allah da kake kallon sama, ba kai mai ba don ba, nan ana zancen mai karatu ne, mai karanta Alqur'ani. Fataral wadqa, sai ka ga ruwa ya khuruju min khilalihi, ay min khilali me as-sahab. Yawwa, sai ka ga ruwa yana fitowa ta tsakanin wannan gajimare. Fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi, Wannan kaga fa idan asaba, idan Allah ya sami, ma'ana ya sa wannan ruwan ya shafi wanda ya so daga cikin bayinsa, idza hum yastabshirun, sai ka gansu suna murna, suna farin ciki. Wa in kanu min qabli an yunazzala alaihim min qablihi lamublisin, duk da cewa da sun yanke ƙauna, suna cikin wato damuwa kafin a saukar musu da wannan ruwa. Sannan Allah fa sai ce fanzur ila athari rahmatillahi, kai dubi zuwa ga atharin, wato alamun rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Mun taɓa magana akan rahama, lafazin rahama tana zuwa da ma'ana biyu. Tana da zuwa da ma'anar siffar Allah ta rahama, tana zuwa da ma'anar kuma atharin rahama din. Wannan mun yi shi a baya a wannan darasin, ina jin ko. To kaga dai duk wannan ya ce kaifa yuhyi Allahu ba'da mautiha, ka duba alamun rahamar Allah subhanahu wa ta'ala yadda yake rayar da ƙasa bayan mutuwarta. Ashe Allah subhanahu wa ta'ala shi ke duk waɗannan abubuwa. Rashin godiyar Allah ne mutum ya zo ya dangana wa wani abu wanda ba Allah ba shi ke saukar da ruwa. Saukar da ruwa farkonsa da ƙarshensa duk daga Allah yake, da nassin Alƙur'ani. To mu je sai ce wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma baya hana a ce akwai wani sababi na duniya. Sababin duniya shine me? Kamar yadda za a ce ɗan adam wa yake sa shi ya haɓaka ya girma tun yana jariri sai ya zama babban mutum? Waye? Allah ne, domin shi ya halicce shi. Wannan kuma baya hana ka ce ɗan adam daga cikin abin sababin da Allah ne ya sa sababin, ba kai ɗan adam ba. Ɗan adam zai ci abinci, kuma Allah maɗauki ya umarci mu dama mu ci abinci. Cin abincin nan zai gina masa jiki har ya haɓaka. Sanin sababi ba shi ne dangana abin zuwa ga sababin ba. Kun fahimci abin? Yawwa, don haka har kar ka samu matsala don misali an ce ruwan sama ko idan abin nan teku idan ya ko evaporating ya tafi sama ya taru, wannan wani abu ne sababi. Allah maɗauki zai iya sa abin ya zama haka, zai iya saba masa, tunda ya ce shine mai iko na asali akan ruwan ya zubo ko kada ya zubo. Amma cewa yana tattara shi ga jimaren a sama sakamakon tiriri da yake tafiya, wannan duk ba ƙarya ba ne, yakan faru. Idan an binciko an gano yana yin haka, ka faɗi sababi, ba a nufin cewa wannan abun shi ke yin ruwa. Mun gane abin ko? Yau wannan wani lokaci mukan kasa fahimtar wannan, sai a ce an danganawa wani abu ba Allah ba ruwa, ba haka ba ne. Yau sanin sababi daban, kamar yadda ka san in ka ci abinci jikinka zai girma, sababi ne haka kawai. Yau amma asalin wa yake yi? Allah ne. To wancan ma duka Allah ne yake yi, amma ga yadda hanyar take kasancewa. Kamar yadda haihuwa, Allah ne yake sa ɗa ya zama namiji ta zama mace, amma kuma ga yadda ake yi, in mace da namiji sun sadu sababi ne shi ma a zo a samu kaza. Wannan ilimin da muka samu daga baya dan za a bincika a ga yadda ɗa yake a ciki, baya nufin cewa bature ne ya halicci ɗan a ciki, ko ba haka ba ne? Yau kawai a fahimci wannan. To ya ce wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa arba'un fi ummati min amri al-jahiliyyati la yatrukunahunna. Abubuwa guda huɗu a cikin al'ummata na sha'ani. Amru nan bi ma'anar sha'an. Mun san amru, mun sha magana ko? Amru yana zuwa da ma'ana biyu. Akwai amr bi ma'ana talab, a umarce ka ka aikata wani abu, to nan ba shi ake nufi ba. Akwai amru wanda yake nufin sha'an, kamar yadda a Hausa ai mu ma muna faɗin wannan. In umarni ne muna ce masa umarni, in kuma sha'ani ne muna ce masa lamari, ko lamarin shine kaza, lamarin ana nufin sha'anin, to shi ake nufi nan, duk da cewa lamarin shi ma daga larabcin ne aka ɗauko. To ma'ana arba'un fi ummati, abubuwa guda huɗu a cikin al'ummata, min amril jahiliyyati, lamari ne ko sha'ani ne na jahiliya, la yatrukuna hunna, sam sam mutane ba za su bar su ba. Ma'ana al'ada ce ta mutane, kullum za ka gansu suna wannan, amma kuma sha'anin jahiliya ne. Menene? Yace alfakhru bil ahsabi, yin alfahari da dangantaka da matsayi na duniya. Mutum ya riƙa kafafa, ni ne dan wane, wani ai dan wane ne, ko mu gidanmu kaza, gidanmu kaza. Wannan alfaharin lamarin jahiliya ne. A musulunci ba ruwansa da irin waɗannan. Musulunci lamarinsa babba shine mai takawa. Duk mai takawa shine babba a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, mai kuma daraja. Yace wa ta'anu bil ansa fil ansabi, da kuma sukan nasabar wani, sukan nasaba Ko a ce wani shege ne, a ce ba dan halal ba ne, irin waɗannan abubuwan shi ma yana daga cikin lamarin jahiliya. Wal istisqa'u bil anwa'i, da kuma neman shayar da ruwa ta hanyar taurari, wan niyahatu, da kuma kukan mutuwa, kururuwa irin na mutuwa na al'ada da muka sani, da akan ɗauko har hayar mata su yi kuka a biya su. Mun san a jahiliya da haka ake. Akwai mata har ana cewa idan mutum yana da irin ƙarfin zuciyan nan da baya kuka, to aka je aka hayo irinta, tun kafin ta zo dama da ƙofar gida za ta fara, ba ta san labarin ba, ana zuwa an cake mata kuɗinta, an bata, ta sa aljihu ta ɗaure, tana tahowa ƙofar gidan da za a yi kukan, kafin ta shiga ta fara ihu. To kuma saboda iya kukan nata kowa sai ya yi kuka. Akwai irin waɗannan. To wannan duk al'adu ne na jahiliya, waɗannan abubuwa guda huɗu mun ji su: alfakhru bil ahsabi, wa ta'nu bil ansabi fil ansabi, wa al-istisqa'u bil anwa'i, wa an-niyahatu. Lamari ne na jahiliya. To malamai suka ce waɗannan abubuwa sun saba wa tauhidi, tun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nasabta su zuwa ga jahiliya. Nasabta su zuwa ga jahiliyan nan shi yasa aka sa su a babin tauhidi. Suna saba tauhidi, suna bata tauhidi. Akwai abin da zai zama gwargwadon abin da aka yi bayani a baya, shirka ƙarami, ko idan ya kai ga nasabta abu zuwa ga wani Allah, ya kai ga shirka babba. Shi yasa a wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dangana, ya sa hukuncin kafirci ga mutumin da ya dangana kansa zuwa ga wani ba ubansa ba. Misali, mutum ya ce shi dan wane ne, an san babansa, sai ce shi wane ne babansa. Wannan kafirci ne ƙarami, ba mai fidda mutum daga musulunci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da wannan. Da haka kullu shi yasa Allah madauki abin da ya gaya mana shine ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Ku kira su da iyayensu, kowa a kira shi da babansa. Ai mun taɓa wannan zancen ko kwanan nan? Yawwa, to mu ƙyale shi haka. Yace wa qala sallallahu alaihi wasallam, a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya ce, qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, asbaha min ibadihi, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir. Bayina sun wayi gari. Wannan cikon hadithin kammalallansa, al-Imam Malik ya ruwaito shi a cikin Muwatta da faɗi da tsawo, cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbai bayan an yi ruwa da safe. Shine sai yake faɗin cewa kun san ko abin da Allah Maɗaukaki ya faɗa yau da safen nan? Ma'ana an yi ruwa jiya da daddare, irin an tashi da safen nan gari a jiƙe. To sai yake gaya wa mutane, kun san abin da Allah ya faɗa da safen nan? Shine yake cewa Allah Maɗaukaki ya ce, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun. A cikin bayina wasu sun wayi gari muminai, wasu kuma sun wayi gari kafirai. Fa amma man qala, amma wanda ya ce mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, an mana ruwa, shine mutirna, an yi mana ruwa, bi fadlillahi, da falalar Allah, wa rahmatihi, da rahamar Allah, ya ce fa dhalika mu'minun bi, wannan yayi mai imani ne da ni, in ji Allah. Kafirun bil kaukabi, ya kafircewa kaukab, tauraro. Kun ga ashe wannan lafazi malamai suna amfani da shi cewa ashe duk mumini mai imani da Allah to kuma kafiri ne da kafirci. Kun gane wannan? Ma'ana ya kafirce wa kafirci, ya ƙi yadda da kafirci. Domin dama ma'anan kafirce wa abu shine ka ƙi abu, ka ƙi karɓarsa, ka ƙi aiki da shi, ka lulluɓe shi, ka ɓoye, baka yadda da shi ba. Don haka duk wanda ya yadda da musulunci to ya kafirce wa dukkan addinan da ba musulunci ba. Idan mai wancan addini shi ma ya kira ka kafiri, ba matsala ba ne. Ko ba haka ba ne? Shi kai kafiri ne da addininsa. Kamar da Allah maɗauki gaya wa Annabi Ibrahim, ya gaya wa mutanensa, wa kafarna bikum, mun kafirce muku. Yau da haka mun kafirce wa abin da ba addinin Allah ba. Sannan kuma dama Allah maɗauki ce faman yakfur bit taghuti wa yu'min billahi. Don haka haka ne. Shi yasa imanin mutum ba zai tabbata ba dama sai ya kafirce da bautar duk abin da ba Allah ba. Don haka duk abin da wani yake bautawa, duk sauran addinai, mu kafirai ne ga wannan addinan. Yauwa, kar ka ji damuwa. Shi yasa idan da mun gane wannan babin, ba rikici.
In wanda ba musulmi ba, aslan dama ba musulmi ba ne, an yi amfani lafazin kafiri akan sai cewa an zage shi, ba zagi ba ne. Kamar yadda mu a addininsa kafirai ne, sai dai da yake lafazin ne da ake amfani da shi yawwa, sai kaga yana da ƙarfi da zafi, ko musamman sunan da ya fi zafi a gunsu kamar arne. Eh, ba sa son wannan sunan sosai. Eh, to Allah maɗauke kyauta. Ya ce wa kuma idan har zai iya kaiwa ga wani abu mara daɗi wajen magana, in kai da magana kake da wani wanda ba musulmi ba, ba daɗi ka kira shi da sunan. Shi yasa kun ga kamar da malamai suke ambatawa a Ƙur'ani, Yahudawa da Nasara, me Allah ke kiransu? Sai kira su Ahlul kitabi. Wannan wajen mukhataba ne, ba wajen hukunci ba. A wajen hukunci kafirai ne, ba tantama, amma wajen magana in za ka yi zance da su, Allah sai ce musu ya Ahlul kitabi. Kagan Allah ya tausasa ta wannan, kai ma ba matsala ba ne in ka tausasa, saboda in ka faɗi mai zafin zai ji haushi. In kana so ku zauna lafiya ko ku zauna ku tattauna wani abu na kintsi ko wani yadda za a tattauna addini, ka kawo hujja ya kawo hujja, amma fa hukuncinsa a addinin ka kafirci ne. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Wannan ba tantama a ciki. Ba wai hukuncin ne ake tantama a kansa ba, amma wajen magana taushin harshe, duk wanda ko ga hukuncinsa ga sunansa ka sani, kowa ya sani, to wajen magana in kana son ka ja hankalinsa ku dan zauna ya kawo ma ziyara hakku zancen addini, ai akwai buƙatar kai masa amfani da suna wanda yake ba zai kore shi ba in har baya so. Shine kawai abin da zaka kalla. To sai ke cewa wa amma man qala, amma wanda ya ce mutirna bi nau'i kaza wa kaza, an yi mana ruwa da sababin ko wato tauraro kaza ne yayi kaza da kaza, ma'ana ya saukar da ruwa, ya ce fadhalika kafirun bi mu'minun bil kawkab. To wanda ya faɗi wannan shi ya kafirce min in ji Allah, sannan ya yi imani da tauraro. Kaga wannan magana kuru-kuru take. Nan kuma sai mu koma kan kashe-kashen da malamai suka yi ɗin nan da muka ambata farko, shi yasa da mana faɗi wannan kafin mu zo kan wannan hadisi, sai ka gane me ake nufi da wannan ba'un din. Mutirna bi kaza, can an ce mutirna bi fadlillahi, bi sababi fadlillahi wa bi rahmatihi. Sababin shine rahamar Allah da falalar Allah. Wannan kuma zahirin hadisin ya nuna mana kashi na biyun nan ne na shirka karama. Shi yasa kuma dama ya kawo mana shi a wannan babi din, domin ya sa shi a matsayin sababi, shi yasa ya amfani da ba'un a nan. Yawwa, ma'ana bi sababi nau'i kaza, an mana ruwa ne da sababin kaza. To kaga Allah madauki ya kira shi kafiri, amma kafirci ƙarami ake nufi, sai idan ya kai ga ya roƙi wannan tauraron ko kuma ya nasabta cewa tauraron ne mai zub da ruwa, to a nan shirka babba take zuwa, sawa'un fil rububiyyati aw fil uluhiyya, gwargwadon insha Allah an fahimci abin da muka gabatar a baya.
Kamar a ce watan ruwa watan August.
Na'am. Eh, ko a ce watan ruwa watan August. To ya kamata a guji hakan in har za a fahimci cewa an sa shi sababi ne ko wani abu, sai a ce an saba duk watan August an saba.
Lokacin da ake ruwa.
To amma kuma kasancewar shi wannan yana da matsala, kasancewar mun lura da asalin sunayen waɗannan August ɗin nan su July da mai sunan gumaka ne wasu, yawwa, da ka ga dangana waɗannan abubuwan gare su ya kamata a ɗan tsaftace baki daga gare shi ɗin. Yawwa, ko da ka yadda cewa ba hakan ba ne, ba su suke saukar da ruwan ba, kuma ko duk wanda ya ji ba ka faɗi cewa watan ruwa watan August, ya san ba kana nufin August ko gunkin mai sunan shine ke saukar da ruwa ba. Kawai kana ba da labari ne a yanayi irin na wannan watan an saba ruwa da yawa. To yin bayanin a fidda abin da kuru-kuru zai fi amfani akan itilaki ɗin.
Suna cewa watan bakwai makarar rani.
Makarar rani, eh, to wannan duk maganganu ne na Bahaushe. To Allah ya kyauta. To mu je tambaya ta gaba. Yau kafin akwai hadisin Abu Huraira bai kawo shi ba, ya ce qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alam tarau ila ma qala rabbukum. Shine abin da farkon wannan hadisi da muka karanta yanzu. Shin ba ku ga abin da Ubangijinku ya faɗi ba ne? Qala ma an'amtu ala ibadi min ni'matin illa asbaha fariqun minhum kafirina yaquluna al-kawkab aw bil kawkab.
Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kamar wannan Muslim ne fidda wannan hadisi, hadisi ne sahihi daga Abu Huraira, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tambayar sahabbai, yake cewa ba ku ga abin da Ubangiji ya faɗa ba ne? Allah madauki yana cewa ma an'amtu ala ibadi min ni'matin, ban taɓa wa bayina wata ni'ima ba, illa asbaha fariqun minhum kafirin, sai face ka samu wato wani yanki daga cikin su kafirai, ya ƙuluna suna cewa alkawakib wa bil kawakib, ma'ana taurari ne suka saukar ko kuma sababin taurari ne. Waɗannan abubuwan ashe kun ga sun daɗe dangana irin wannan abu ko ruwan sama da wani abu na albarkar Allah subhanahu ta'ala ga taurari, wannan shirka ce, in ma an yakuna shirkan akbar wa imma an yakuna shirkan asgar hasaba ma bayyanahu. As'alullah at-tawfiq. To mu je tambaya ta gaba.
ما حكم الطيرة وما يذهبها؟
Na'am.
قال الله تعالى: ألا إنما طائرهم عند الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا عدوى ولا طيرة ولا هامة ولا سفر. وقال صلى الله عليه وسلم: الطيرة شرك، الطيرة شرك. قال ابن مسعود رضي الله عنه: وما منا إلا ولكن الله يذهبه بالتوكل.
يذهبه.
يذهبه بالتوكل.
Na'am.
وقال صلى الله عليه وسلم: إنما الطيرة ما أمضاك أو ردك.
إنما الطيرة، نعم.
نعم، إنما الطيرة ما أمضاك أو ردك.
نعم.
ولأحمد من حديث عبد الله.
ولأحمد.
نعم.
ولأحمد.
نعم، ولأحمد من حديث عبد الله بن عمرو: من رده الطيرة عن حاجته فقد أشرك. فما كفارة ذلك؟ قالوا: فما كفارة ذلك؟ قال: أن تقول: اللهم لا خير إلا خيرك، ولا طير إلا طيرك، ولا إله غيرك.
نعم.
وقال صلى الله عليه وسلم: أصدقها الفأل، ولا ترد
ولا ترد مسلما.
مسلما. فإذا رأى أحدكم ما يكره فليقول: اللهم لا يأتي بالحسنات إلا أنت، ولا يدفع السيئات إلا أنت، ولا حول ولا قوة إلا بك.
Na'am. To wannan babi sabon babi ne, ba ko za mu iya gama shi wannan karan? A tambaya ce akan ma hukumu tiyarati wa ma yuzhibuha. At-tiyara, abin da ake nufi da shi kamar fassarar Hausa dai da muke faɗa, shine camfi. In Bahaushe ce camfi, me yake nufi? Tambaya nake.
Danganta wani abu da wani abu, samun wani abu ko rashin sa da wani abu.
In Bahaushe ya ce camfi kawai, me yake nufi da camfi? Ka camfa abu. A ni na san ma'anar, Hausa nake so a asalin yau mana. Eh, na? Haka duk dai wannan ƙarin bayanin ma'anar abin ne a shar'ance. Ni na ɗau kafin zuwan musulunci, kafin mu san wannan nassoshin cewa camfi bai halatta ba. Me ya camfi a gun Bahaushe? A ce an camfa kaza, shine kamar da malam ya faɗa, itikadi ne, yadda a zuci da cewa wani abu na haifar da wani abu daban, kuma ba dalili a kansa, kawai yaddar ce. Yawwa, ko mai kyau ko marar kyau, musamman marar kyau. Yawwa, shi yasa a larabce suke kiransa shu'umci. Kun san har lafazin shu'umci shi ma daga ina muka ɗauko? Daga larabci muka ɗauko. Attasha'umu da muke cewa wani shu'umi ne, to duk larabci ne. Yanzu ka tambayi Bahaushe me ke nufi da shu'umi, an ce wani shu'umi ne, sai ka ga mun kasa bayani saboda asalin abin ba namu ba ne. Ta kadari ko mai asiri gagararre. To kaga wannan wata ma'ana ce daban, ba ita ce asalin shu'umci a gun a larabci ba. Shu'umci a larabci shine wannan tsiyara din, ka dubi wani abu ka ce yana sabbaba wani abu, shine shu'umci. Yau musamman mummuna, in ta ɓangaren abu mai kyau ne shi ake ce mafa'al, shine ko ka ce da Hausa muke ce masa arashi ko kyakkyawan fata, shine alfa'alu da hamza.
Amma in gefen muni ne, gefen sharri, shi ake ce ma shu'umu, at-tasha'umu. To at-tasha'umun nan shine at-tiyara. At-tiyaratu ko at-tasha'umu bit-tayri shi ake ce ma at-tiyara. Asalin me yasa aka kira shi tiyara? Saboda alakarsa da tsuntsu. Ya fi shahara da tsuntsaye, amma ana yin sa da wani abun. To ashe kenan asalin abin da ake da at-tatayyuru shine shu'umci musamman da tsuntsaye. Mun gane? Yau domin asalin suna zuwa idan mutum zai tafiya sai a ɗauko tsuntsu ko tattabara ko makamancinta sai a jefa ta sama. In ta yi dama ko ta yi hagu ko ta yi baya ko ta ina ne, to sai a ba da fassara da za a fassara. In dama ne da sa'a a tafi, in hagu ne ba sa'a, ta juyo baya a dakata ko sai wani lokaci da haka, kowa da irin fassarar da zai bayar. To wannan shi ake ce ma shu'umci. In ya zama da tsuntsu, saboda da yawa da shi suke yi, shi yasa ake cewa abin at-tatayyur ko kuma at-tiyara. Ka iya cewa kamar shu'umci da neman sa'a da makamancin wannan. Da fatan mun gane yanzu. To shine abin da ake nufi da at-tatayyur. Yake cewa qala Allah ta'ala ala innama ta'iruhum inda Allah. Wannan yana magana akan zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Fa idza ja'atuhum alhasanatu qalu lana hadhihi, fa idza ja'atuhum as-sayyi'atu tayyarna qalu tayyarna bi Musa wa man ma'a. Sai Allah madauki ba su amsa ya ce ala innama ta'iruhum inda Allah. Ma'ana in wani abu mai kyau ya same su sai a wannan namu ne, dama Allah ya kaddara haka, namu ne, mu muka cancanci wannan. In kuma wani mummunan abu ne ya samu, sai su ce kaga wallahi zuwan Annabi Musa nan shi ya ja mana wannan abu. Muna zaman mu lafiya, daga cewa mu fito za a kai mu wani wuri kaza da kaza, gashi duk bala'i ya jami mu, ga yunwa, ga kaza da kaza. Sai Allah ce ala inna mata'iruhum indallahi. Duk wani abu da kuke magana na neman sa'a ko rashin sa'a, indallahi, a wurin Allah yake, ba magana zuwan Annabi Musa ba ne. To shine ma'anar wannan aya din. To ya ce wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana cewa la adwa, babu wani ɗaukar ciwo, shine ma'anar adwa. Wala tiyara, za mu bayani. Wala tiyara, babu camfi. Wala hama, hama ba hama ba, bi takhfifil mim. Wala hama wala safar, babu hama babu safar. Me hama? Kafin nan mu koma me ma'anar la adwa. Adwa shine ɗaukar ciwo daga jikin wani ya koma jikin wani. To nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo lafazin la, babu. Ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kore ana ɗaukar ciwo? Zahiri zaka iya fahimtar haka. To amma wannan tana cikin matsaloli da malamai suka tattauna akai gwargwadon hadithan da suka zo a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa ya faɗa cewa firra min al-majzumi firaraka min al-asad, ka gudu daga kuturu irin gudun da za ka yi daga zaki. Ma'ana musamman mai cuta ta juzam wadda yake ta tsatsage jiki na tsagewa, ruwa na fita, ana iya ɗaukar wani abu, ana ɗauka. Sannan wannan duk Annabi sallallahu alaihi wasallama ne faɗa. Ga hadithan da manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗi na hanin idan ana annoba a wata ƙasa, waɗanda ba a yi a ƙasar kar su shigo, wanda suke ƙasar kuma da ake annobar kar su fita su tafi wani gari. Saboda me ya hana wannan? Saboda kada ta yaɗu. Ashe kenan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da ana ɗaukar cuta. To me ake nufi da wannan nafiyun a nan? In mun lura da wanda duk suka biyo bayan wanda aka yi atsafi, ba nafiyu ne na wujudi ba, nafiyu ne na hani. Mun gane wannan? Nafiyu ne na hanin, ma'ana kada yaddarka da wannan kuma ya hana ka yin wani abu. Ka ɗauka tabbas in dai har an samu contact da marar lafiya to dole sai ka ɗauka. To kar ka ɗauki wannan itikadin, komai sai idan Allah ya so. Kun fahimci abin da ake nufi kenan. Shi yasa sai atsafin wala tsiyara, haka nan babu canfi. Kaga ba cewa yake yin babu canfi a duniya ba, a'a ana canfi amma an hana ka. Kun fahimci abin? Yawwa. Haka nan kuma wala hama. To nan muka zo zancen hama. Hama Suna cewa wani tsuntsu ne mai kama da mujiya, shine ita ce albuma. Wasu kuma suka ce ita ce albuma ɗin kanta ita ce ake nufi, ma'ana mujiya dai. Mun san mujiya mai kwala-kwala ido. To su Larabawa suna da aƙida dangane da mujiya. Ako da ke mu nan mu ma akwai. Eh, akwai ƙwarai, na tuna. Suna cewa idan ta sauka ta yi kuka akan wata bishiyar wani gida ko kuma makota ko kusa, to za a mutu. To haka yake a gun Larabawa wannan abu da ɗaɗɗe tun jahiliya. Ko a gunsu muka ɗauko ko kuma mu mata mu ce dai haka. To wannan abun nan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗar babu laɗin nan, yana hani ne, ma'ana kar a yadda da wannan abu. Haramun ne kai itikadin cewa kawai dan ka ji kuka ko ƙarar wannan mujiya ka ɗauki wani abu ka ƙudurta cewa to a ranar wani zai mutu. Balantana har a samu wasu layu da guru a ɗaura dirin da aka je kukanta, ko kuma a ɗauki wasu matakai, duk wannan babu. Kuma hakika wannan abun ya yi tasiri gun mutane. Da ana yara kowa ya ji kukanta sai an tsorata. Yawwa. To an kada ƙarya an kore ta shi kenan, kuma ba abin da zai faru. To Allah kyauta. Wallahi tauhidi daɗi ne da shi. Wanda suka taso a wannan zamanin yanzu duk sai ku ta jin wani kamar tatsuniya ake yi. To amma da duk an yarda da waɗannan abubuwan. Karatu ne yasa ya fara kama ƙasa, alhamdulillah, a yanayin da muke. Shi karatun da muke rena muke ga kamar ba a komai, muke neman wani abu sama da haka, ya yi mana tasiri ya shiga. Alhamdulillah akwai abubuwa da yawa yanzu an watsar da su. Da in ka ga rayuwar Bahaushe shekaru ƙirga daga 40 zuwa baya, zuwa ba masu daɗewa ba, za ka ga abun akwai takaici sosai. Amma alhamdulillah yanzu gaskiya karatu ya shiga ya ratsa mutane, har kunya ake ji a wani abun kunya ɗin, ko ba haka ba ne? To alhamdulillah. To wala safar, me ake nufi da safar? Safar ana nufin watan safar. Shi ma Larabawa suna da itikadin watan safar yana da matsala, shi yasa ko aure ba sa yi a watan safar. Yawwa, to kaga shi ma ya zo mana. Watan safar yana shigowa za ka ga ba a ɗaura aure ba a komai, sai a ce ai ba zai albarka ba auren. To waɗannan abubuwa guda huɗu da itikadin tabbas dan an haɗu da mai rashin lafiya za a samu, ba tare da dogaro da Allah cewa zai iya hanawa ba, da aƙidar camfi, a ga wani tsuntsu ko wani makaho ko kuturu yayi kaza a ce an fasa tafiya ko wani abu, da kuma yadda da wannan mujiya dan an ji kukanta cewa za a mutu, ko kuma watan safar, duk waɗannan abubuwa na jahiliya ne, ai watsi da su, suna kaiwa ga shirka. Mun fahimci abin? Yawwa. To wannan hadisin kenan. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har yanzu yana cewa, wasu kuma sun fassara safar da wani ciwon ciki ne, wani nau'i ne na ciwon ciki, Laraba suna kiransa haka. Yawwa, cewa yana faruwa wai a watan safar. Duk wannan shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karyata, babu wannan, kar ka yadda da waɗannan abubuwa. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa at-tiyaratu shirkun, su camfe camfen nan shirka ce. At-tiyaratu shirkun, camfin nan shirka ne. Qala Ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa wa ma minna illa walakin Allah yuzhibuhu bitawakkuli. Kun ji wani zance, wa ma minna illa, babu wani daga cikin mu sai face, sai ya shiru bai karasa, ma'ana kaɗan ne daga cikinmu ko ba wanda cikinmu wannan irin abu baya aukawa a zuciyarsa, irin wannan abubuwa na camfi ɗin, ba wanda irin wannan abu baya aukawa ga zuciyarsa, walakin Allah, sai dai kuma Allah Maɗaukaki, yuzhibuhu bitawakkuli, Allah yana tafi da shi ta hanyar tawakkali. In dai mutum na da tawakkali to za a ga Allah na tafi masa da wannan abun ba zai same shi ba. Shi yasa kullum ka ƙarfafa tawakkalinka ga Allah, to camfin ma ana kawo sai shi kai da rabu da shi, duk ƙarya ne. To wannan ƙarfin tawakkali shi ke sa wannan. Allah ƙara mana tawakkali. To mu ƙarasa dai babin lokaci yanzu. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam inna at-tiyaratu ma amdaka aw raddaka. Abinda ake nufi da camfi shine abin da ya sa ka zartar da wani abu ko ya dawo da kai. Amdaka ya sa ka zartu, ma'ana ya zartar da kai kai abu. Ka fito sai ka ce, kamar da namu nan a Hausance yake, in ba na tsuntsun ba, misali an ga kuturu ko an ga makaho, nan ce an ga kuturu shine sa'ar ko?
In an gama kawo kuma shine rashin sa'a. To idan mutum ya ga kuturin zai tafiya misali, sai in bai niyya ba mai zai yi? Sai ya ce a to shikenan, ya ga alamar akwai sa'a, bari yayi. To wannan shine ma'anan amdaka, ya zartar da kai, ya sa kayi tafiyar. Aurar daka ko kuma mai da kai gida ka fasa tafiya, kamar misali ka gama ƙaho. To a nan canfi yake. Ma'ana kamar nan yana bamu wata ka'ida ne, ya za a gane menene camfin da bai halatta ɗin nan ba? Shine duk abin da zai sa ka yi wani abu ko kuma ya sa ka fasa, to sunansa camfi, sawa'un kuturu ne, makaho ne, sama ne, ƙasa ne, tsuntsu ne, kowanne iri. Da fatan mun gane. Kaga wannan, in muka riƙe wannan to mun fahimci babin insha Allah. Kar ka bari wani abu ya hana ka aikata abin da yake alheri ne, ka kudurta za ka yi shi, ka tafi za ka yi zumuncinka, sai wani ya zo kawai ya hana ka. Wani malami yake ba da labarin wani saurayi a Saudi Arabia, mutum mai son addini. Duk wata yana samun albashinsa zai tafi ƙauye mai nisa, zai kai ziyara ga abin nan kakarsa da danginsa dai can a ƙauye, ya kuma tattara 'yan guntun kayayyakin abinci ya kai musu. To wata ran zai tafi, suke cewa tafiyan nan ta kafa, kar ka tafi, akwai kaza akwai kaza. Sai ce shi ko sai ya tafi, tunda ya riga ya niyya aikin alheri za shi kuma ba zai fasa ba. Yana tafiya ta ya samu matsalar taya, sai ya tsaya gyarawa. Yana bayan motar zai kwance, ya ɗauko jack ya amfani da shi ya kwance ta, ya ɗau ya sa spare. Sai wata mota ta zo kan ya ƙwace ta buge shi. Aka tafi da shi asibiti. Malamin da ke ma'aikacin ɗan sandan da ya ɗauke shi za su kai shi, shi ke ba da labarin. Ya ce wallahi ya ji shi yana karatun ƙur'ani wani irin sauti a duniya bai taɓa jin irinsa ba. Lokacin haka duk jikinsa jini. Kafin a je asibiti ya daga hannunsa ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, shi ya mutu. Wannan mutane da yawa a wannan kissar sun shiryu a lokacin da aka yi waɗannan abubuwan da ba ruwansu da addini. To kaga wannan an gaya masa camfin ya ƙi yadda da shi, ya dogara ga Allah, kuma Allah ya sabbaba masa mutuwar alheri, duk da cewa wannan ba shi ya hana wani abu marar kyau din ya faru ba. Mun fahimci abin da haka, kar ka fasa ko da wani abu marar kyau zai faru a hanyar, to a same ka da tawakkali akan wannan hanyar ya fi maka alheri da a ce wannan tsoron abin da bai faru ba ne zai sa ka fasa. Mun fahimci abin? Yawwa, Allah maɗauke sauƙi. To sai ke cewa wali Ahmada min hadithi Abdullahi bin Amr. Al-Imam Ahmad ya ruwaito daga hadithin Abdullahi bin Amr bin al-As, yana cewa man raddat hutiyaratu, duk wanda camfi ya mai da shi gida ya koma ya fasa ko tafiya ko kuma ya fasa yin wani aiki, an hajatihi, kai daga bukatarsa, man raddat hutiyaratu an hajatihi, duk wanda camfin nan ya sa ya fasa wata buƙata tasa, faqad ashraka, to yayi shirka. Qalu, sai suka ce fama kaffaratu zalika, to me kaffarar wannan shirkar? Wannan kun ga yana ƙara nuna fito mana da wannan abu da muka da malamin ya karrara mana a farkon wannan babi, cewa shirka wace iri ce? Karama ce. Duk shirkar da kaji an ce akwai aikin da zai kankare ta, to karama ce. In babba ce to ba zancen kafara, ai mutu abin nan kafirci ne mai fita daga musulunci. Yawwa, sai ce fama qalu fama kaffaratu zalik? Qala an taqula, ka riƙa cewa Allahumma la khaira illa khairuk wala tayra illa tayruk wala ilaha ghairuk. Shikenan, ko ka ji wani abu na canfi ya shigo zuciyarka, to ka faɗi wannan, Allah Maɗaukaki ya kankare maka shi insha Allah. Sai kuma a tuba kar a sake nan gaba. Ka ce Allahumma, ya Allah, la khaira illa khairuka. Sai kowa ya ƙoƙari haddace la khaira illa khairuka, babu alheri sai alherinka. Wala tayra illa tayruka, babu wani abu da ake sabbaba masa alheri ko sharri banda naka. Mun gane wannan? Yau ma'ana ba abin da za a iya camfi da shi in ba naka ba. Wala ilaha ghairuka, kuma babu abin da ya cancanta a bauta masa banda kai. To ka saba da wannan insha Allah. Kuma hadisi ne sahihi, al-Imam Ahmad ya ruwaito shi, haka Sheikh Ahmad Shakir ya inganta shi a cikin tahqiqin da na al-Musnad. Haka nan wa qad ashaba الشيخ الألباني حفظه الله في تصحيحه والرد على التعليق في كتاب فتح المجيد، حيث أوهم أن هناك في الحديث أن الحديث ضعيف بابن لهيئة. مالا الألباني a sharhin da ya yi ko ta'aliƙin da ya akan wannan hadisi ya inganta shi Ya buɗaɗa magana mai faɗi, ya yi raddi ga waɗanda suka ce wannan hadithin bai inganta ba. Ya tabbatar da hadithi ne ingantacce, saboda sun ce akwai Ibnu Lahi'a, wanda daga cikin malaman riwaya da suka ce an gobara littafansa sun ƙone, to akan kasa gane hadithansa waɗanne ne na cikin wanda ya bayar ne kafin gobarar ko bayan gobarar. Wannan yasa suke da'afa hadithinsa, amma shi ya kawo hanyoyi da yawa da ya nuna ingancin hadithin. Da haka dai wannan hadithi ba shi da matsala, mu ci gaba. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, mu karasa da wannan, ya ce asdaqu hal fa'lu, mafi gaskiyar tsiyara, dan ana zancen tsiyara ne, mafi gaskiyar abin da za a dangana ma wani abu shine alfa'al, wato kyakkyawan fata ko arashi. Wala taruddu musliman, baya mai da musulmi, ma'ana in dai mutum musulmi ne to wani abu na irin wannan camfi baya mai da shi ya sa ya fasa abin da ya niyyari. Fa idza ra'a ahadukum ma yakrahu falyaqul, in mutum ya fito ya ga wani abu da yake kyama yake ki, wanda mutane suna zaton cewa in an gan shi ba sa'a, in ya gan shi to me zai ce? Sai ya faɗi wannan kalmar kuma kada ya fasa abin da zai yi. Da fatan mun gane wannan. Yau abin da ke nufi kenan cewa fa idza ra'a ahadukum ma yakrahu, in mutum ba wai sai abin da sai abu mummuna ya faru yake nufi ba, in ka fito za ka yi wani abu ko tafiya ce ko aiki, sai ka ga wani abu da baka so, to ka ce Allahumma la ya'ti bil hasanati illa anta, ya Allah babu mai kawo abu mai kyau banda kai, wala yadfa'u sayyi'ati illa anta, babu kuma mai kawar da tunkuɗe mummuna ko miyagun abubuwa sai kai, wala haula wala quwwata illa bik, ba mu da ƙarfi ba mu da dabara sai gare ka. Ma'ana ba mu da dabara shine haul, wala quwwa ba mu da ƙarfi, illa bika sai gare ka. Kaga duk wanda ya faɗi wannan ya cika mai tawakkali. To Allah ƙara mana tawakkali, Allah ya nesanta mana camfe camfe. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.